To wallahi ni na san abubuwan da muka yi ni da shi, kuma bayan na faɗa ma da kwana 2 na ga an zo an zartar da shi. Daga ciki akwai ran da na ce masa, ranka ya daɗe, ka taimaka mana, 'yan Najeriya ga namu, wato Dangote ya yi matatan mai da za a ɗaga a duniya a nuna. Na ce kar ka yadda wani ya zo ya zuga ka ku ce kar ya buɗe, ka taimaka mana. Ya ce in Allah ya yarda. Lokacin ina jin kukus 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 kukus, da ce Ɗangwatan nan ka taimaka. Kun gani, ban taɓa zaman minti 5 da Ɗangwata ba a duniya gaba ɗaya. A je a tambaye shi, yana da rai. Sai dai ina gurin yana gurin ban sani ba. Ba mu zauna mun yi hira da shi ta minti 5 ba. Amma na taɓa magana da shi ta waya a ofishin AA Sule da nake ƙoƙarin a gina Fortune University. Sai ce zan haɗa ka da wato Aliko Dangote. Na ce a yana ganuwa? Ya ce a bari zan minti 5 ma jira ni ƙararraras. Sai ce gashi kuyi magana. Muka yi magana da shi. Na ce Allah ya taimake ka, muna so ku sa naku kasan mu ɗaga musulunci da jami'a. Allah jikan Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, ya yi rainanmu da ilimi tun daga makarantar rainon yara mun kawo buɗe jami'a. Ce ka sa naka kasan. A ji a tambaye su duk su biyu mun yi haka. Iyakacin lokacin da na taɓa magana ni da Ɗan Gwata kenan a duniya a waya, ku je ku tambaye shi.
Allah ya kara ma lafiya.
Ba ran da na je na roƙe shi na ce ba mu shinkafa, amma ashe ya daɗe yana aikowa duk da ofis ɗina ƙararrara ya ta makale ba ta zuwa. Amma bara da ta zo na zo na gaya muku, ko ba zo na gaya muku ba? Wallahi da na dubo da faɗi na ga 'yan Najeriya, wallahi har ƙungiyar kan masu zagin Islam wallahi na aika musu. Da mu ba so muke su ɓata ba. Ku bincika ku tambaye su. Ni ba na wani gaba da mutum, ina gaba da laifi ne. Ba ba ba. To jama'a, yanzu an yi EndSARS don a rushe Muslim Muslim. Allah ya ƙi. Wa ya ballahu illa an yutimma nurahu. Allah ya ƙi yadda kafirai, fasikai, munafukai suke so, sai ya cika haskensa. Allah ka sa musulunci ya mamaye duniya duka. Walau karihal kafirun, ko da kafirai ba sa so, ko ana iya sa Allah ko a hana shi. Da jama'a, da ni da nawa ya nawa, dan Allah mai yarda mu musulmi ne. Duk wanda ya yarda mu je mu gyara ƙuri'a. Dan Allah, duk ta siyasar da ta fito a duniya, mu mu dubi Islam mu jefa saboda musulunci. Allah zai mana gata na duniya da na lahira. Na roƙe ku dan Allah, kun yadda? Ta marasa yawa masu ƙarya, ƙarya ku ta ƙare. Sun tattara duk wani kafiri mai ƙin musulunci har na arewacin arewa, sai da ya koma zaɓen Inyamuri. Sun karya dokokin constitution ɗin Najeriya. Ɗan yaro na shekara 5 sai da ya jefa a gurinsu, mu ku sai baligi. Amma duk da haka Ubangiji, har jama'ar mu da suka yi batan kai suka yi wani guri, mu da muka saura sai da Allah ya ɗauko ƙasar ya ba Muslim Muslim. An yi haka, suka ce ba za a rantsar ba. An rantsar ko ba a rantsar ba? Suka ce a yi EndSARS a rushe Islam. Suka yi, Allah ya rusa su, ko ba yi ba? Wani mugun minista a can wajen wasa yake ne ko Lantan oho, sai gashi ya zo yana zagin sarkin musulmi, wai an kashe sarkin Gobir. Kana jin yana son sarkin Gobir? To in kana da mantuwa, an taɓa fitowa Daga masarautar Sarkin Ningi, Allah ya ji kansa ya rahamshe shi, za a wuce ta ƙofar garinsu suka tare musulman suka kashe, ko a Wasai ko a Lantan. An taɓa yi a kan son musulunci ko a kan ƙin musulunci? Ka ji wai wannan ne wai yana zagin sarkin musulmi, yana zagin Sakwatawa, wai an kashe sarkin Gobir, amar abin da yake so. Buhari ya ɗauko shi ya ci amana Buharin. Shi ne za ya an kashe sarkin Gobir, Allah si ne muku, in ji shi fa. Ai to ya riga ya raina wayon mutane. To abin da ya faɗa Allah ya mayar kansa. Abin da suke so shine mitin ɗin Kiristoci da sauran arnan duniya, wai su zo su haɗa Bahaushe da Bafulatani faɗa. Allah ba zai yarda ba, ba za ku iya ba, ba za ku iya ba. Jama'a, mata na huɗu, biyu Hausawa, biyu Fulani, duka suna da 'ya'ya daga gurinsu. To ɗan da Mafulatanar ta haifa da ɗan da Bahaushiyar ta haifa, wa da ƙani ne, suna da gado. To ya za ka yi ka raba su? Wai za a raba Hausawa da Fulani? Dala ku yi hankali da wannan kalmar. In ka kashe musulmi ɗan uwanka, ka halaka. In ya kashe kashi ma dan kabilanci, ya halaka. Akwai wani mugun gidan talabijin a Kano, Arewa 27, sai je ya ɗauko hoton Fulani a daji, wai yana so sai an mayar da Fulani 'yan ta'adda. Amerikawa da 'yan ta'adda masu zuwa ƙasashe suna jefa bama-bamai ga gidajen musulmi, ba su ji ba, ba su gani ba, suka yi ta jefa bama-bamai taron su na taron dangi, suka yi ta jefa bom a Iraki, 'yan ta'adda Turawa. Suka yi ta jefa bom a Syria, 'yan ta'adda Turawa. Suka yi ta jefa bom a Libya, 'yan ta'adda Turawa. Suka je Afghanistan suka yi ta jefa bom, 'yan ta'adda Turawa. Allah ka rama mana a kansu. Allah ka fahimtar da mu alherin musulunci. Allah kar ka ba su iko su haɗa mu faɗa a Najeriya. Akwai wani wanda suka jefa masa mugun ra'ayi, Kirista ne a Najeriya, ɗan cin amana, ya zama janar, sai su da baka ya ce wai za a yi faɗa tsakanin musulmi da Kirista. In Allah ya damu ba za mu yi faɗa, musulmin Najeriya da Kirista ba za mu yi faɗa ba in Allah ya yarda, amma za mu yi wa'azi su musulunta in Allah ya yarda, su ma su yi nasu wa'azin a auna. Yau ɗin nan da nake wa'azin nan, rana ce wato ta 3 ga watan 3, Rabi'ul Awwal, hijiran manzo Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bana tana da shekara 1400 da shekaru 46. Yau ɗin nan ranar 6 ce ga watan Septemba, watan 9, wanda sashin Kiristoci suke cewa haihuwar Annabi Isa ibn Maryam bana ta kawo shekara ta 2000 da shekaru 24. Jama'a, shekarun duniya 2024? To duk ku da kuke ce masa Allah ko dan Allah, yau ma duk zuwansa duniya shekara 2024, to da a san da ba a haife shi ba, duniyar na hannun wa? Mun kada su da hujja, ko ba haka ba? Mai basira zai iya fahimta.
Allah kara ma kariya.
Mun kayar da su da hujja. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ku kawo hujjojinku Na cewa Annabi Isa Allah ne ko ɗan Allah ne ko Allah uku cikin ɗaya ne, in kuntum sadiqin, inda gaske kuke ku kawo taku hujja. Shi yasa Ahmad Deedat ya ta jere su, yana rushe su da hujja, suna ta musulunta, ana kawo ruwa suna wanka a ƙasar Turai. Ko ba ku sani an yi haka ba? Hujja ce ta sa suka yi haka ko rashin hujja? To na Najeriya, ku taho zuwa musulunci, Muslim Muslim. Shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, kana da jin magana, ina roƙonka don Allah. Masu gaba da Muslim Muslim suna neman wai su sa musulmi su ƙi jininka, 'yan Najeriya su ƙi jininka. Ka tafi nemo wa Najeriya alheri a ƙasar China, sai suka wuf kanka dawo sai suka ce an ƙara mai. Ko bai ba? Lokacin da aka ce an ƙara mai ɗin, yana ƙasar? Kafin a ƙara yana da haƙƙin ya sani ko babu? Mataimakinsa na da haƙƙin ya sani ko babu? To bayan sun faɗa sai radadadadada. Abin da ya kamata a ba da sanarwa sati ɗaya ko biyu, za a yi ƙari, za a yi ƙari, shiru. Sai ka an ƙara, wani ma bai ji ma an ƙara ba, sai da aka je gidan mai saka ga wur an canja ya koma kaza. Don faɗa da gwamnatin Muslim Muslim, mai faɗa da Muslim Muslim, Allah ka isar mana a kansu. Wai al'ummar musulmi, anya ba za a gane kafiran nan suna ƙin Islam ba? Su su zagi shugabanninmu na musulmi, su ba ku kuɗi su ce zagi ubanka, su baka kuɗi su ce zagi malaminka, su baka kuɗi su ce zagi shugabanninka. Wace hauka ce ta kama ka? Allah ka keɓo bayi. Shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, wallahi mun zaɓe ka saboda Allah, ba kuɗi ka bamu ba. In kuɗi ka bamu muka yarjejeniya da kai, ka fito ka gaya wa duniya. Jama'a, muna son gwamnatin Muslim Muslim ko akwai mara santa? Muna so. Saboda Tinubu ko dan Allah? Don Allah. Saboda Tinubu ko dan kuɗi? Don Allah. Saboda Tinubu ko dan kabilanci? Don Allah. Allah ka karɓa mana.
Allah ya kara ma lafiya.
Kar ku yadda ku yi wasa da ƙuri'arku. Ko yan yara da kuka fito wai zuwa zaɓen local government, wai masu wane yana so, wane ya so, ku 10 a kansila ɗaya, ku bar wa mutum ɗaya. Amma ba dan ni ba, dan Allah. Jama'a, dukkan unguwa mu je, duk wanda ya mana taurin kai kar mu zaɓe shi. Mu bi ƙuri'unmu a gwada a gani. Aka ce ai yanzu an koma yayin murɗiya. Kai, na ce komai nisan dare, insha Allahu murɗiya za ta ƙare wata ran. Yanzu ai an ce za a rinka sakowa ƙananan hukumomi kuɗin su kai tsaye. Allah ka sa a sako mana zaɓen mu kai tsaye. Gaban ƙasa Tinubu, ka tausaya wa talaka. Kuma yana da jin magana, ya amsa. Tinubu ya ba kowane gwamna biliyan 10. Kuma kun ji. To a gwamnonin dawa da waye suka bayar? Sai dai wane da wani. To ya bayar a hana, har yanzu laifin Tinubu ko bai bayar ba? Ya zo ya ce to na bayar sun riƙe. Ya ce to ku ministoci ku zo, ku da na naɗa ku, ga tirelar shinkafa kaza kaza, ku je ku rabawa 'yan Najeriya. Ya yi haka. To taku ta zo. To Tinubu, ministocin ma da ka naɗa wanda kana iya cire su yau, wasu ba su bayar ba. Wallahi akwai wani dan rashin kunya sai ya ce wai a bugo mun waya, a gashi nan naka ka raba wa mutanen ka, za a kawo tirela 10. Jama'a, ban fi ƙarfin tirela 10 ba ni. Na ce to Allah ya saka da alheri. Ashe ƙarya yake, ya ɗauki muryar ne don ya je ya sayar. To in ka sayar ma kai ne za ka walakanta. Ko ina cinye muku kuɗi? Ko sai da Tinubu ya zo na fara rabon abinci? Ko sai da Abacha ya zo?
Ko sai da Shagari ya zo? Lalazi ni tun ina yaro Allah ya taimake ni, ya abin da na samu ina iya bayarwa. Allah ka karɓa mana. Allahumma inna na'udhu bika an nadilla aw nudalla aw nazilla aw nuzalla aw nazlima aw nuzlam aw najhala aw yujhala alaina. Mu gyara ƙuri'a. Duk wanda suka fito kansiloli guda, ku je unguwanni ku cire ku bar ɗaya. In ya ce yaƙi, mu taru mu kada shi. Baya da biyayya ga Allah, baya da biyayya ga manzon Allah, baya da biyayya ga uwa da uba. Duk wanda baya da biyayya, Allah ya kayar da shi. Mu haɗa ƙuri'a mu zaɓi ɗaya kowane kansila. Na san kai mun mutunci, amma sai na ɗan ƙarasa wani. Za mu riƙe ƙuri'a da kyau. Ni yau yau ɗin nan zan fito, sai aka gaya min wani Musulmi Bajari ɗan uwana a gwamnatin Filato, sai aikowa da ofis ɗina abin nan, shinkafa ce ko taki? Taki 20 kace ko? 20. To jama'a, namu ya samu, amma ba zan ba wa kowa ba sai mai noma. Daga gwamnatin Filato ne ɗaya daga cikinsu Musulmi ɗan uwana ya aiko min da taki 20. Muslim, Muslim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum ya jama'atal muslimin.
Wa alaikum assalam.
Na tashi ne in yi kira ga duk gaba ɗaya mu, maza da mata, yara da manya, shugabanni da talakawa gaba ɗaya, mu yi tawali'u da ladabi, mu yi addu'ar alheri ga karan kanmu da shugabanninmu da sojojinmu da 'yan sandanmu da ma'aikatan ɗamara, musamman kwastam. Kwastam ɗin Najeriya sun kama kaya na sama da biliyon 30 a gaɓar ƙasar Najeriya can wajen Rivers. Kafirai da suke son faɗa da Najeriya su haɗa mu da faɗa sun taho cikin kayan nan na biliyon 30. An ce akwai bindigogi, akwai uniform ɗin sojoji, akwai wiwi, akwai ƙwayoyi don su rikita mana matasa. Allah ka kare mana matasa.
Amin.
Matasa, Allah ya muku albarka.
Amin.
Abu na biyu, na kira ga kowane gari a je a shirya matasa aƙalla su kai 500, su fita a rarraba su hanyoyi, su je su kamo 'yan kidnapper, su kamo bandit. Da ƙarfin Allah za ku yi. Ko samarinmu banza ne? Shugaban sojojin Najeriya, da Allah samarinka su je su tare mana ƙasarmu da ƙarfin Ubangiji. Allah ya baka soja, Allah ya baka kyakkyawar magana, ka ce baka cikin masu ƙullawa Najeriya sharri. Sojojin Najeriya, Allah ya muku albarka. 'Yan sandan Najeriya, Allah ya muku albarka. Mu masu wa'azi, Allah ya mana albarka. Allah ya zauna da ƙasarmu lafiya. A je a kamo maɓarnata, ku bi dukkan layuka, kar ku kwanta, kar ku yadda su hana mutane girbi. Ina so 'yan social media, 'yan yanar gizo, matasa da dattijawa, ku ɗauki hoton kasuwanninmu. Abinci ya faɗi, masara ta koma wajen 30,000, attaruhun 150 ya koma 10,000. Mu faɗa ko mu yi shiru? Social media, ku zo ku shiga kasuwoyi ku ya watsa wa duniya. Allah ya ba mu ruwa, Allah ya ba mu gero, Allah ya ba mu dawa, Allah ya ba mu masara. Ya za a zo ana wa ƙasar mu sharri? Ku kun iya social media, ba za ku faɗi alherin ba. Ku mu faɗi alheri, mu bar musu sharrin su ya cinye su. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.